Hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yarda. Annabi yake ba da misali, misalin mutane uku, saboda annabi yana da hikima, yana karanta da mu ta hanyar misalai masu kama hankali. Ya ce matsalul muslimin wal yahud wan nasara. Kaga mutane uku, da Yahudawa da Nasara da Musulmai. Ai kaga duk sun yadda akwai Allah, sun yadda Allah ya saukar da littafi, sun yadda Allah ya taba aiko annabawa. Saboda haka suna da wani abu mai kama da juna, don haka ake kiransu ahalul kitabi. To musulmai da Yahudawa da Nasara, annabi ya ce ga misalinsu, kamathali rajulin, kamar mutum ne, ista'jara qauman ya'maluna lahu amalan yawman ila layl. Mutum ne ya kira wasu mutane, ya ce ina so ku yi min aiki, wannan aikin tun da safe zuwa dare za a yi, tun da safe zuwa dare, ala ajrin ma'lumin, zan biya kula da ga yawan kuɗin. Suka ce mun yadda. Saboda haka ana ijara akan lokaci, kuma ana ijara akan kaddara. Kamar misali, zo ka yi min aiki na wuni guda a wannan wurin. To ko da a ce aikin da ya yi kaɗan ne, in sai ya wuni, tunda wunin ka nema, ka kasa yi wunin kenan, ba ƙwarewarsa ba, ba kuma ƙoƙarinsa ba. Saboda ka yi maka aiki dai na wuni guda shine. Kana iya sa mutum kuma ya maka aiki ba don wuni ba, gona ce gashi ka nome min ita zan biya ka. Kaga yana iya gama noman kafin ƙarfe 9 ma na safe, saboda ka biya shi ya tafiyarsa. To wannan ijara ce da aka yi ta na yini, ina so kuma aikin wuni guda ga kuɗin da zan biya ku. Sai manzon Allah ya ce fa'amilu lahu ila nisfin nahar, suka yi ta mishi aiki, da 12 ta yi rana ta raba. Faƙalu, sai suka ce kai, la hajata lana ila ajrika alladhi sharatta lana, ba ma buƙatan ma ladar da ka mana sharaɗin zaka ba mu, ba ma buƙata. Wa ma amilna batilun, duk ma abin da muka yi mun yi asararsa. Ka gani me annabi yake karantar da mu? Saboda sun saba sharaɗi ko? Don haka kuwa ba za su samu abin da suke so ba. Ƙa'idar ijara kenan, ƙa'idar ijara kenan. Da kansu ma suka faɗa wa mutumin, la hajata lana, ba mu da buƙata, ila ajrika alladhi sharatta lana, wannan sharaɗin ladan da kai zaka ba mu ba ma buƙata. Kuma su da kansu suka ce wa ma amilna batilun, aikin da muka yi wato ya zama shirme, aikin banza. Faƙala lahum, sai mutum ya zama shi yake rarrashin su ma, ya ce la taf'alu, kar ku yi haka mana, ku kuwa gashi har kun yi rabin yini, akmilu baqiyata amalikum, ku cika ragowar aikin ku mana, wa khudhu ajrakum kamilan, in ba ku ladan ku gaba ɗaya. Wannan shi ya nuna cewar idan ka sa mutum aiki kana iya kin bashi kuɗi sai ya gama aiki. Kaga shine ya ce ku ƙarasa sai in ba ku lada. Fa abau, annabi ya ce suka kiyarda, suka kiyarda, wa taraku, suka bar aiki, suka yi tafiyarsu. Ai kaga ba zai biya su ba. Kaga sharaɗin ijara, saboda abin da Allah ya faɗa a farkon wannan sura shine sai manzon Allah ya ce wasta ajara ajiraini ba'dahum, sai manzon Allah ya nemo wasu leburori guda biyu bayan waɗancan sun tafi. Bayan waɗancan sun tafi, fa qala lahuma, sai ya gaya ma waɗannan leburorin, akmila baqiyata yawmikuma haza, abin da nake so da ku, kun ga aikin dama an riga an yi rabi, aikin dama an riga an yi rabi, to amma abin da nake so ku ƙarasa abin da ya rage na aikin. Wala kuma alladhi sharattu lahu min al-ajri, waɗanda suka yi wancan aikin rabin, ga sharaɗin da na musu, zan biya su kaza in sun wuni. To idan kun yi aiki na abin da ya rage na wannan yini, to zan ba ku ladar da na ce zan ba ma waɗancan. Wannan shi ya nuna cewar ba lallai ba ne ko dago ya zama yana da kuɗinsa. Wato jinga yarjejeniya ne tsakanin mai aiki da wanda yake ma. Don haka ba a cewa ai kuɗi kaza ake noman wuri kaza, a'a, abin da ya ga zai iya shi ne zai faɗa. Kaga ai Aikin da waɗannan za su yi kaɗan ne, amma ya yarda zai biya ladar waɗanda aka yi sharaɗi da su za su wuni suna aiki. Fa'amilu, manzon Allah ya ce sai suka kama aiki. Dama waɗancan sun yi zuwa a zahar, kaga sun yi rabin wunin, saura rabin aiki. Waɗannan kuma da suka yi hatta idza kana hina salatil asri, manzon Allah ya ce da suka kawo daidai kamar lokacin da ake sallar la'asar, kaga rana bata faɗi ba. Ƙala sai suka ce laka ma amilna batilun, mun yarda mu ma dai kamar da waɗancan suka ce ba za su iya ba, mu ma dai gaskiya mun ba aikin, duk abin da muka yi ma dai ya zama aikin banza. Walakal ajru alladhi ja'alta lana fihi, ka riƙe wannan ladan da kai mana, ladan da kai sharadi zaka ba mu. Faqala lahum, su ma ya bi su da lalama, akmila baqiyata amalikuma, ku ƙarasa mana ku kuwa ga abin da ya saura ma ba yawa, ma baqiya minan nahari shay'un yasirun, ai sa'o'in da suka rage ranar ta ɓuya ma ɗan kaɗan ne, daga la'asar kawai zuwa magariba, ku yi haƙuri. Fa'abaya yayyayi da su suka ƙiyarda, suka yi tafiya su suma. Manzon Allah ya ce wasta ajara ƙauman, sai ga wasu mutane da suka zo, annabi sai ya yi jinga da su an ya amalu lahu baqiyata yawmihim, ce to ku ne na uku, bai ɓoye musu komi ba. Kun ga aikin nan farko na yi sharaɗi da wasu sun yi zuwa rabin yini sun tafi, wasu suka zo muka yi sharaɗi sun yi zuwa daidai wannan lokaci na la'asar sun tafi. To ku yanzu abin da nake so da ku, ku yi baqiyata yawmikum, abin da ya rage na wannan yinin daga la'asar zuwa faɗuwar rana. Suka ce a kenan, zan biya ku ladar gaba ɗaya da na ce zan ba mu waɗancan mutanen farko. Suka ce ai ko mun gode, wannan ai ka kyauta mana. Don haka sai manzon Allah ya ce fa'amilu, waɗannan mutane na uku suka kama aiki baƙiyata yawmihim, rana ta faɗi, hatta gabati shamsu, da rana ta ɓuya, kaga an cimma sharaɗi. Manzon Allah ya ce wastakmalu ajral fariqaini, da ya tashi sai ya ba su lada. To abin da za ku lura, in ji Annabi Muhammad, ladan da aka ba su ladan mutane biyu ne, mutanen farko da kuma mutane na biyu, kilaihima. Ladan aikinsu ne aka ɗauka aka ba mu wannan mutane na uku. Sai manzon Allah da ya faɗi wannan ya ce fadhalika masaluhum. Kaga annabi sai ya shigar da kansa cikin musulmai a ƙarshen magana, ya ce to wannan shine misalin Yahudawa da misalin Nasara, ma ƙabilu min hadha nuri, irin gwargwadon hasken da suka karɓa daga Allah. Za ka gani babu shakka addininsu akwai haske, saboda sun yadda akwai Allah, akwai annabawa, akwai mutuwa, akwai wuta, akwai aljanna. A kaga akwai haske kenan ko? Amma hasken zai amfane su? Babu shi. Sharaɗin amfanin hasken ba a cin masa ba. Nasallallahu salamatu wal afiya.